Shugaban makarantar Malam Usman Nagoda ya bayyana cewa an shirya taron ne domin nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da gayyatar tsoffin ɗalibai domin ƙarfafa zumunci da kuma tunawa da gagarumar gudunmawar da makarantar ta bayar cikin shekaru 30 da suka gabata.
Makasudin wannan taro an yi shi ne don saboda ana so a gayyato duka ɗaliban da aka taɓa yayewa a wannan makaranta don tunawa da lokacin da aka assasa ta. Yau makarantar shekarar ta 31, shekarar ta 31 da farawa.
Malam Usman Nagoda ya kuma nuna godiyarsa ga iyayen yara da ke ci gaba da tura 'ya'yansu domin koyon ilimin addini a makarantar, inda ya ce hakan na taka muhimmiyar rawa wajen gina tarbiyya da kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma.
Wallahi gaskiya alhamdulillah, iyaye suna yin ƙoƙari, sai dai abin da nake so iyaye su shigo domin a canja littattafai da ya kamata a dinga koya. Kaga kamar wani littafin Izziya da aka karanta yayi, amma akwai littattafan da ba sai ma an koyar da su ban ka iya baki, kamar Dala'ili da ake magana ko Ishiriniya, an ka iya baki za ka iya. Amma yanzu karatun fiqihu ko karatun hadisi galibi sai an koya maka, da irin karatun nahu da sarfu da shauran karatun Qur'ani saboda tajwidi. To kaga duk wayannan suna buƙatar malamai. So iyaye su shigo su ba da shawarwari a dinga sa littattafan da zai zamanto su ne littattafan da za su amfani yara, musamman ma yanzu halin da muke ciki, littattafan tauhidi.
Taron ya samu halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na al'umma tare da bayar da lambar girmamawa ga wasu daga cikin jajirtattun malamai da suka bayar da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban makarantar. Hafsat Lawan Sheka a Labaran Rahma.